Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya jagoranci miƙa ragamar harkokin cibiyar wutar lantarki na Zungeru zuwa ga wani kamfani mai zaman kansa na Penstock Limited a ƙoƙarin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na bunƙasa ƙudurin gwamnatin tarayya na sake fasalta bankin tallafawa ayyukan noma domin haɓaka ɓangaren noma da samar da abinci a ƙasa. An bayyana haka ne a taron farko na hukumar NCP da ke tantance kadarorin gwamnati da suka kamata a siyar a bana da aka yi a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. BBC Hausa ta ce ana sa ran matakin zai inganta harkar samar da wutar lantarki tare da bayar da gudunmawa sosai ga biyan bukatun 'yan ƙasa game da makamashi. An cimma yarjejeniyar a ranar 13 ga watan Disamba na shekarar 2023 tsakanin hukumar kula da kadarorin gwamnati BPE da kamfanin na Penstock Limited. Bayan amincewar hukumar NCP, kamfanin ya amince ya biya kashi 50 cikin 100 na kuɗin soma aiki ranar 5 ga watan Janairu. Da yake magana a wajen taron, mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya bayyana irin rawar da bankin zai taka wajen samar da abinci a ƙasa, inda ya magana kan sassan bankin da ke yankunan Najeriya. Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM Online.